Gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan rana, rana ce ta musamman wacce aka ware ta domin aiki na musamman, shi ne godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala kan baiwa da ya mana na haɗe ɓangarori guda biyu waɗanda suke wani wuri daban. Aka ɗauko Katsina daga Zazzau, aka ɗauko Daura daga Kazaure kenan ko Kano, Kazaure ko, aka haɗe waje guda. To muna ce ma Allah mun gode. Shi har kullum idan Allah ya maka, to yana buƙatar ka masa godiya. Allah ta yake ce da wa in ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ku tuna lokacin da Ubangiji ku yi shela da ya kuwa cewa lalle idan kun gode ma ni'imar da na muku, tabbata da ku. Idan kuka mutunce ba, to ku sani lalle azaba ta tana da tsanani gaske gaske. To Allah muna cewa mun gode, mun haɗu a wannan masallaci don miƙa godiyarmu, kuma godiyar alhamdulillah muna yin ta da sunan ashkur din ba alhamdu ba, saboda yana maganar godiya akwai alhamdu wanda yake daga cikin tasbihi, akwai kuma ashkuru wanda shi kuma zaman kansa yake, wanda ana buƙatar ka yi aiki ne daga bai kuma Allah ta'ala ke ce da mu i'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadi shakur, cewa ku yi aiki ya kuma mutanen Dawud, aikin da za ku yi shine matsayin godiyar ku a wajen mu, amma ɗan kaɗan ne daga cikin bayi suke gode ma ni'imar da na muku. To muna cewa Allah mun gode da ka ba mu dama muka zo a aikace muke gwada godiyar mu. An yi sauƙoƙi na Alƙur'ani wanda Allah kaɗai ya san adadin saukar da aka a cikin wannan masallaci, Allah kaɗai ya san adadin saukar da aka a cikin wannan jiha ta wata ƙasar mai albarka. Duka mun yi ne don godiya wa Allah da kuma ƙara ƙasƙantar da kanmu zuwa ga Allah cewa mun gajiya, muna neman ɗauki da tallafi da agaji akan hali da muka samu kanmu. Allah ta rasa sa mana mafita. Ya kamata kowa ya sani babu wata wani fitar da ta wuce addu'a. Allah ta ya kasance cewa qul ma ya'budu bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. Ka gaya wa Ubangiji na bai damu da ku ba in bai yin addu'a da kuke yi kuna roƙon sa ya biya da afuwa, domin already sai yake kowanne ku ya ƙaryata umarnin da na ce yayi. Allah ya ce in bai cin addu'a da ƙaryatawar ta lazumci ko kuma sakamakon ƙaryata ya lazumci wanda ya ƙaryata. To amma dalilin addu'a sai Allah ta'ala yake yayi ababe, yake yin afuwa. Mana fata Allah ta'ala ka mana afuwa. Yan uwa, mu lazumci istighfari a halin da muka samu kanmu a ciki, babu abin da zai fita masa istighfari. Shi istighfari yana magance matsaloli masu tarin yawa. Allah ta'ala ya faɗa mana ta bakin Annabi Nuhu cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Allah ta'ala ya faɗa mana ta bakin Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ke cewa Allah mutane na da dai cikin wa'azin da ya mun zafi ku roƙi gafarar Ubangijinku, lalle Allah da yawan gafara ne. Idan ku roƙi gafara, Allah ya alƙawarin zai saukar muku da ruwa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwalin, zai ƙarfafi ku da dukiya wa banin da yaya, wa yaj'al lakum jannatin, zai hore muku lambuna, wa yaj'al lakum anhara, wa kuma ƙoramu ta ko ina suna kai komo. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Annabi Nuhu ya ce me yasa ne ku ne ba kwa fatan samun ci gaba da nutsuwa ko ba kwa ganin girman Allah? Me ye dalilin da yasa za ku guje ma Allah ba ku istighfari ba? Ashe ma kun san ita ce istighfari. Ruwa ya mana karanci, zaman lafiya ya mana karanci, abinci ya mana karanci, wuraren zama kuma da karanci. To lalle mu koma zuwa ga Allah da yawan istighfari. Kar ka ce laifin na waye ne, an wuce lokacin zargin waye da wani, kowa na da laifi, babu wanda bai ma Allah laifi ba daga cikin. Idan kuma akwai wanda ya san cewa cikin shekarar da sabuwa da ta kama bai saba ma Allah ba, to zai da halinsa. Ni dai na wani cikin aljihu ina da yaƙinin cewa babu wanda bai saba ma Allah ba, to dalilin sabanin Allah zai iya kama mu. Saboda ƴan uwa, mu koma zuwa ga Allah, mu ƙara ƙasƙantar da kanmu zuwa ga Allah, mu yi kuka, kuka mai suna kuka, mu je kuma mu gyara abin da ya ɓaci tsakanin mu, gaba da junan mu bari. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ko kansu Allah ta rage ce su fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara abin da ya ɓaci tsakanin ku. Gaba ba aikin musulmi ba ne, ta dalilin gaba ko Allah zai iya zartar da wannan al'umma tamu. Allah ta'ala ta ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muna addu'a Wannan aiki na tara al'umma cewa a zuwa kaskantar da kai a kowa zuwa ga Allah matsayin godiya, Allah ta ka sa wannan aiki cikin mizanin kyawun ayyukansa. Mu kuma da muka zo muka yi tare da cikin wannan aiki kuma Allah ta'ala ka sa mu shi lada. Muna addu'a, ya Ubangiji ta'ala, ka zaune da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaune da jihar mu lafiya. Allah ka zaune da anguwannin mu lafiya. Allah ka zaune da gidajen mu lafiya. Mu kan mu Allah ka zaune da mu lafiya. Matan mu, ƴaƴan mu, Allah ka masu albarka. Allah ka albarkaci zuriyar mu. Wannan hali na ƙauraye da yawanci da muke fama da shi, Allah ka shirya mana su. Allah ka kimtsa mana su. Allah ka saita mana su. Allah ka yaye musu abin da ke damun su na rashin gane abin da ya kamata su yi. Ya Ubangiji ta'ala, muna kawo kukan mu gare ka yadda wannan sabon shekara ta kama, Allah ka sama albarka a cikin ta. Wacce da ta wuce, Allah ta'ala ka sa dukkan sharuɗa ta tafi da su. Wannan ta kama, Allah ta'ala ka samu ta mana alkhairat da albarkata. Allah ta'ala ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ƙara mana imani, ka kuma mana arziki cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.